Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin haƙƙoƙin mace akan mijinta, darasi na 5. Dole ne ya koyar da ita yadda za ta bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko ya koyar da ita da kansa, ko kuma ya ɗauki nauyi a koya mata. Rashin koya mata addini haɗari ne babba, don kusan duk tarbiyyar gida a hannunsu take. Idan ba su san addini ba, 'ya'yan za su tashi a lalace, sai dai wani ikon Allah. Koya mata addini don kare iyalanka daga shiga wuta, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni a cikin Alkur'aninsa mai girma a cikin Suratul Tahrim aya ta 6, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga shiga wutar da makamashinta mutane ne da duwatsu. Allah ka sa mu dace. Yana da kyau ka koyar da matarka wani ilimi ko wani sana'a, wata sana'a haka. Wannan ci gaba ne da samun sauƙin taimako a rayuwa.